الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم صل وسلم على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ke da iko akan kowa da komi, wanda bisa ƙudurarsa da ikonsa da buwayarsa ya nuna mana dawowa wannan karatu bayan tahiya dogon hutu na Ramadan. Kuma Allah maɗauke sarki ya kaddara muka sake dawowa a cikin wannan karatu a cikin wannan ainihin masallaci na Umar bin Abdulaziz Albarka Gusau, cibiyar addinin musulunci mai albarka. Muna roƙon Allah maɗauke sarki ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan waɗanda ke da hannu wurin raya wannan wuri, tun daga bakin gina shi har sallah cikin shi, har karantarwa cikin shi, har yin karatu cikin shi, da dukkan masu halartowa sallah ko karatu. Allah shi sa wannan aiki zama sabbin tsira garin baki ɗai, da mu da iyayenmu da malamanmu da dukkan al'ummar musulmi. Na fatan Allah maɗauki sarki ya karɓa mana ayyukan da muka yi a cikin Ramadan da rayuwar baki ɗaya, kuma ya ba mu ikon ci gaba da waɗannan ayyukan alkhairi a cikin rayuwarmu ta gaba. Allah shi ne zuriyoyinmu, ya zanna da ƙasarmu lafiya, ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi bisa kafirci da kafirai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu a cikin shafi na 19. Ina tsammanin nan ne muka kwana, amma ko da ba nan ba ne gaba da ya ce mai muhimmanci wanda ya kamata mu tashi a cikinta. A tsakiyar wa tarbiyatu labudda an tastali'a bi nuri shari'atul ilahiyya. In kuma akwai wanda ya san haƙiƙanin da aka kwana sai ya yi tambihi. Eh? Nan ne ko? To alhamdulillah. Malaci gaba ce wa tarbiyatu labudda an tastali'a bi nuri shari'atul ilahiyya. Tarbiyyar 'ya'ya a cikin musulunci ba makawa ya kasance ta haskaka da hasken shari'ar Allah maɗaukin sarki. Wata siru wabqa ahkamiha, kuma ta yi tahiya daidai da hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Fa tarbiyatu amaliyatun hadifatun, tarbiya aiki ne wanda adda manuha, laha agaraduha wa ahdafuha wa gayatuha, tana da manuhohi da abin ta fuskanta da ƙarshe inda ake so a kai. Wa innal murabbil haqq huwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa al-khaliq, khaliqul fitra wa wahibul mawahib. Haƙiƙa wanda an mai tarbiyya na asali na haƙiƙa shine Allah maɗaukin sarki, don shine mahalicci, shine kuma wanda ya halicci ƙa'ida ta halitta ɗan adam da basirar da ya bashi, kuma ya mai baiwa kowace iri. Wa sanna sunanan, Allah ya sanya ƙa'idodi linumuyiha, don wato basirar ɗan adam da hankali ne da tunani ne ya ƙaru, wata durujaha, da kuma tsarin rayuwa mataki ba mataki, wata fa'uliha, da kuma aikinta. Kama annahu shara'a shar'an litahqiqi kamaliha wa salahiha wa sa'adatiha. Allah ya shar'anta shari'o'i don tabbatar da kammalar rayuwar ɗan adam da gyaruwarta da arzikinta fiddaraini. Wannan shine jumla ta kunsa.
Idan mun diba cewa dole ne tarbiyyar musulunci ta zama tana ta samu haskenta daga hasken shari'a Allah, to nan ne za mu gane cewa abin ake cewa shari'a ta musulunci shine ɗabbaƙa rayuwa daidai koyarwar musuluncin a cikin littafin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa wasu mutane sun kasa bambancewa tsakanin shari'ar musulunci da kuma kisasi da hudud. Wato hudud ko kuma kisasi wasu hukunci hukunci ne wanda babu wanda ya isa zartar da su ga al'umma sai gwamnati. Wanda ya sha giya, ga shaidu, in an kama shi a mai bulala 80. Wanda ya zina, saurayi ko budurwa, bulala 100 da hursu na shekara 1. In sun taɓa yin aure, ga shaidu kammalallu, a jehe su har su mutu. Wanda yawa wani ƙazahi, a mai bulala 80. Wanda ya ɓarawo ko ɓarauniya, in sun hidda abin da ya kai rubu dinari cikin hirzi, ba wata shubha, a yanke hannu. Duk waɗannan ƙa'idodi su aka ce hududu. Amma kisasi, wanda ya yanke kunnen wani a yanke nashi, wanda wato abin ya huɗu ijiyar wani ko ya tsone ta kiyaye a tsone tashi, wanda ya dace hannun wani a dace nashi, wanda ya kare wani haure a kare nashi, wanda ya kashe wani a kashe shi. Ire-iren wanda su aka ce kisasi, wato daidai da yadda mutum ya ayyamai, don wanda bai yi ba ya ji tsoro kai yawa wani, don ya san in yawa wani gare shi abin zai dawowa, sai ya kare kai ne kare wancan. Su kuma su ɓangare biyu kenan. To waɗanda ɓangarorin to da Allah subhanahu ta'ala yake saukar da littafin shi mai girma da sauran littafan da suka gabata da manzannin da an aiko kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa barin su ga hannun wani mutum ba. Ba wani malami don girma ne, don daraja ta, don ɗaukaka ta, don mulki ne ko ilimi ne ko mabiya ne, kawai ya ce zai tsaye da waɗannan abubuwa cikin jama'a tai, bai isa ba. Ba wani magidancin da ya isa ya waɗannan cikin iyali ne. Taɓa jinin mutum, taɓa mutunci ne, taɓa rayuwa ta yi, taɓa dukiya ta yi, hukuma ɗaya ta isa. Dalili ko ita in ta yi ma kowa ya yi ma, ba ka da madafa. Waye mai kaza gwamnati, shikenan, ba ka da inda za ka dafawa, kai ma an ce gwamnati ne, don haka kawa kanka kenan. Amma waye mai kaza ne, to zai yan uwa ne na zuwa ɗaukar fansa, su kuma yan uwan su rama, daga nan sai a kama yaƙe-yaƙe akan matsala guda. In alƙali ya yanke mata hukunci cikin kotu akan a mai bulala kaza, an ka yi mai, za a ƙare alƙalin ya wuce gaban ka gobe, kila baka ce ranka yaɗe, baka da iko cewa ai shine ban kaza, kotu ta yi ma. Sabanin inda wanne kawai sai an ka danne an ga mabuloli, da ka tashi ka zabi dan naka, kai ma ka kira yan uwanka a sau da min bulala a zane shi, saboda ba hukuma ta yi ma ba, ba kotu ta yi ma ba, ba shari'a ta yi ma ba, shi ya yi ma, shi ma sai ku rama. Daga nan nashi yan uwa su taso su rama, sai a kama raman ma a rami. To da haka mutanen da suka karanci musuluncin ba su san qawaid ba da ahkam da suluk, sai su kama farfaganda ta hauka, su jawo bala'i ya faɗa musu, ya faɗa wanda bai ji bai gani ba. Ba a ce don ka rayu har ka mutu ba a tsaye da wanga haddin ba, ba a tsaye da wani kisasin ba, Allah zai kama ka da laifi lahira. Abin Allah zai kama ka da shi, mi kai kai da kanka, mi kaka iya gyara baka gyara ba, wani sakaci kai ka kanka ko ga iyalinka, na Allah bai kama ka. Amma magana ba kan barawo an kai yanke mai hannu ba, ba zai ba je mazinaci ba, ba mazinaci bula 100 ba, ba mai shan giya bula 80 ba, ba wannan Allah bai tambaye ka shi lahira, don ba cikin iko ka kai ɗai matsayinka. Matsayi ne wanda Allah ɗora ma hukuma ta kowane lokaci ta musulmi ta musulunci. Idan ta aikata shi ta sauke nauyin da Allah ɗora mata, in bata aikata ba Allah zai tambaya. Kai dai alaikum anfusukum la yadurru man lalla idza tadaitu. Kowane cikin ku dole ya kare kai ne, ya tsare iyali ne, ya iya kai ne wurin kariya ga hada cikin haramun. To don haka nan wurin da yawa mutane na bar abin da wajibi a kansu su tabi da abin da ba su iyawa, kun bai wajaba a kansu ba, sai wanda ya kucce musu kuma sun kasa yin wancan. Misali, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ka game da idanunka. Duk inda ka tafi ga bakin rayuwarka da bakin sanda ka balaga, Duk abin da ka gani wanda an na haram sai an rubuta shi, sai an tambaye ka dan me ka bari ka gane shi, ko ga talabijin ka gane, ko ga jarida, ko ga mujalla, ko ga Facebook, ko ga screen na talabijin, ko Twitter, ko internet, ko mene ne, in dai haramun ne ka gan shi irin kusa Allah tambaye ka shi. Haka nan abin da ka ji ga kunnin ka, ka kare kunnin ka don ka ji, banda jin da ya zo ma ba ka kaso ka wuce abu ya faɗo ba ka kunne, ko wani buɗe kusa da ka jiya ba ka so, ba wannan ba, ka dai saurara, ka zauna ɗaya ka ji, ko ka je don ka ji, ko ka buɗe don ka ji, ko wani irin ji ne, sai Allah ya tambaye ka akan shi. Abinda hannunka aikata ma ya biɗo ma, ka ɗauki kayan wani, ka cuci wani, ka bugi wani, ka zalunci wani, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Abinda harshen ka aikata na zagin wani, wa wani ƙazahi, raɗa, giba, annamimanci, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Inda ƙafa ka tattahi wurin da Allah ya haramta akan a ganka wurin, sai Allah ya tambaye ka bisa ka tahi. Abinda bakin ka ya ci ma na abincin da bai halatta ba gare ka na haƙƙin wani, sai an tambaye ka bisa ka ci shi. Haka inda farjin ka ya shiga inda Allah bai halatta ma ba, sai an tambaye ka misa ka sa farjin ka inda bai halatta ba. Wayannan su wajibi ne ka tsare su, kai alƙalin su, kai a kotun su, kai ɗan sanda, kai mai gabatar da ƙara, kai mai yanke hukunci, kuma kai an mas'ul. Tamam, mutum nawa ne waɗanda abubuwan da an ka ambata ya kasa kare kai ne gare su, amma ya kama kahirta wasu, ya kama jefa masu haramci, ya kama jefa masu wuta, ‘yan wuta ne, ya ce halakakki ne. Amma shi waɗanda abubuwan da ake waye da shi bai hita cikin haɗarinsu ba. Kuma lahira inda hankali ne zai tashi, duk da ke ganin zunuban wasu da laihukan wasu komai suka yi, lahira maganar da ya yi a kansu ta illa ta zama illa gare bisa ga laihin da suka aikata su. Don ba a tambaye ka laihin wa'ancan, amma sai an tambaye ka bisa ka ce kaza. Mutumin da ya kashe mutum 1000 ga rayuwa ta yi ta kashe mutane, musulmi ya ta yanka 1000, lahira sanda za a mai hisabi, wallahi gibar da kai ta sha maka bisa ga mutum 1000 da ya kashe. Don lahira Allah da mai nashi hisabi na kashe mutum 1000, kai ko tambaye ka gibar da kawawa ne ko ƙaryar da kai. Don haka abubuwan da mun kare na suna kusa gare mu saboda kusancin su, har ba mu ɗauka su da muhimmanci, suka zama illa gare mu. Abubuwan da muka ganin girman su wanda suka aikatawa lahira ba su shawo mu. Da haka da yawa ya magana shari'ar musulunci, wani sai ya zo ya ɗabbaƙa, ya auka, ya umuman cewa abin a shari'ar musulunci shikenan haddodin aka a cikin kotuna ko kuma kisasi. Shari'ar musulunci ita ce yaya an kai aure tsakanin mahaifiyarka da mahaifinka, sai da yan nema an ka bashi, an ka samu waliyi, ya yanka sadaki, ya ba da sadaki, an ka shaida, sannan aka kawo ta gidan babanka, an ka same ka. To duk shari'a musulunci ce. Kaga cikin shari'a an kai auren iyayenka, cikin shari'a an ka haihe ka, sa ma sunan da an kai cewa Muhammadu ko Isa ko Ibrahim ko Sa'idu, ko an sami suna Faɗa mata ko Aisha ko Binta ko duk shari'a musulunci ce. Ba akwai wata ajar Charity, wata kuma a ce wata Ngozi, wani a ce mai Jacob, wani a ce mai Joshua, wani a ce mai abin nan Daniel. Kaga wannan cewa sunan naka ma shari'a ta ce a sama shi. Wala sunan ismahu, uba ya kyautata sunan ɗan shi, sunan annabawa, sunan sahabbai, sunan mutanen kirki, ko kuma a jingina shi ga Allah irin Abdullahi, Abdurrahman zuwa ƙarshe. Shari'a musulunci ce tassa an ka ce wanga innaka ce, wanga babanka ne. Sai in ba shari'a wasu na ta haihuwa su ga iska ba makoma. In ta samu ciki ta haihu, in ta haihu ta ba gwamnati ta san inda ta yi. Yaro tashi a rene shi ƙarshen gwamnati, ɗan gwamnati ne, abba wa umman. Ba a tambaya ta uwa ta ko uba ne, wa uwa ta Ingila, wa uba na Ingila ko Amerika. Saboda ba shari'a musulunci can ba ita aka yi ba, za ka iske cewa mutum an yadda doka ce ba laihi ba ne mutum ya zo ya tsaya cikin mutane a ce ba a san uba ne ba a san uwa ta ba. Kuma an ce in ka gwada cewa ka shi daraja ko su tana iya hukunta ka don ka shiga cikin haƙƙi ne, don Ingila uwa ta da uba ne, ina ruwanka?
Shugaba a cikin al'umma ya yi zaune yana dadiro, yana da karuwa ta bai aure ba, kuma ba a da ikon cewa ya laifi. Duk yana da iko zanna shi ɗai, yana da iko ya aure namiji, yana da iko ya aure jakka. Turin ma ya dadiro wani ba matsala ba ne, saboda ba shi da musulunci can. To haka mu dawo da hankulanmu, mu gane ni'imar da Allah ya muna da halin da mun tashi ciki, da yadda Allah ya zaɓe mu, sai mu gode mai. An fahimta ko? Da haka cewa dole ne shari'ar musulunci ta kasance ta samu haskinta daga hasken Qur'ani da sunna, shine wannan rayuwar gaba ɗai. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta aure, fankihu ma tsaba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw malakat aymanukum, zalika adna alla ta'ulu. Kaga tunna an ka sunnanta aure, Allah ya halatta, manzo Allah ya sunnanta, kaga shari'a ce. Ya za a yi auren miji ya ciyar da mata ta shari'a ce. Wani mata ka ci da miji sai ba shari'a musuluncin. Ya za a ƙayyade mu namiji ya aure mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ba wace huɗu, shari'a musulunci ce. Wani wuri ana yi auren 30 ko 40 ko 50 su tema noman doya don ba shari'a suka yi ba. Matan ka ci da mijin su yi mai ƙarin aure, su yi mai ɗinki, su so mai giya, yana cikin inuwa yana renon yara, su ko suna huɗa. Amma don ɗaya ana yana mu wasu a zo na ana biɗa wai za a kare haƙƙin mata da yara ƙanana, ba a zuwa can ƙasar anna inda mutum guda da mace 30 tana mai noma an kasa samu musu haƙƙi, sai mu da ka ci da matan mu ga su kwance cikin ni'ima, wai mu za a biɗa wai a kare haƙƙin adam, mu za a kama talaka kare haƙƙin adam da mata da yara ƙanana. Ga inda sai da ɗiya tallar ɗiya kan wani ɗaya an buɗe mai ɗaya in sai mai yawa ta ya rage a yi ciniki a bashi kuɗi ya ci da saura. Ga sunan tsana cikin Najeriya amma an ƙi a hukunta su. Amma muna an kai na mana wayo, ana tauye yara, ana tauye haƙƙinsu. Ko sa abin da suka nuhi mu ba su su lalace. Yaro tashi bai san Allah, bai san manzo Allah, bai san haƙƙin kowa ba, ya tashi shaidani cikakken ɗan iska, to shine an ba shi haƙƙi ne. Amma da an tsaye da yara su yi karatu, a yi musu tarbiyya, a yi musu hukunci, a yi musu horo da hani, to an tauye haƙƙinsu. Duk wannan da ka gani muna yi tsari ne da Allah ba mu dama. In ka je ƙasar da ba ta musulmi ba, kaya kaɗan a ji labari, makwabcin ka ji ɗan ɗanka na kuka cikin gida. Da an leƙa an ka ce ɗan sanda mai fara buga waya, ɗan sanda zai buga waya ce makwabta na akwai na yaro na kuka. Ɗan sanda ya shigo ce an kai a ce faɗa ne an kai mai ce ah a shafa san darajar ɗaya sai an shi ɗan gare kai wata kana mai faɗa wasa ka mai faɗa kamar shi yayi wanda ya ga dama. An gane? To suna kishin bakin cikin halin da suke ciki, suna bakin ciki da halin, suna bakin cikin kishin halin da muke ciki. Sun ta faɗi cewa babban bala'in da suka fama da shi babu wanda ya mallaki ɗiya ne cikin ƙasar Turai gaba ɗaya. Suna bakin ciki, suna cikin halin ƙaƙa na kai, dokokin da aka samu su sun kasa ba su dama su mallaki ɗayansu. Mu kuma Allah ya taimake mu ya mallaka mana ɗaya. To shi suka bakin ciki suka tura ƙungiyoyi da kuɗaɗe wai a mai da musamman lalace irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna son ku kafirce, yar sun ka kafirce ku zama duk ɗai. Wa ya ballahu illa ayatu man yurahu walau karihal kafirun. To kun ga wannan shine aka ce mishi musulunci a tsari na suluki na rayuwa. To sai magana cewa dole kuma kasance tarbiyyar da za a yi ta zama muwafaqa da hukunce-hukuncen shari'a. Shi ma nan wurin dole a cire al'ada da gargajiya da maguzanci da gado na ɗabi'u a cikin tarbiyya. Idan al'ada ko gado ya shahi daidai da muwafaqa da shari'ar musulunci, to ka a ɗauke shi al'ada, a ɗauke shari'a, domin shari'a ta riga al'adar da bani an ka lalace. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirin munzirin. Al'umma harko lahiya lau take. Wani hadisi ma manzo Allah ya faɗi a cikin wani hadisi qudsi yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqtu ibadi hunafa'a, na halicci bayina lahiyayyi tsarkakakku daidai da sunnata. Fa ajalatuhum shayatinu, sai shaytanai sun ka zaure wasu sun ka halakar da su daga barin hanyar ƙwarai.
Daka duk wani abin da muke yi a cikin tsarin rayuwarmu, in dai mun san shari'a ta yarda da shi, to kan mu ce al'adarmu, mu ce shari'armu ta musulunci. Abin da hikimar da a ciki, kowa ya gane shari'a ce ta ce mu haka nan, ba wata al'ada ba ce wanda ta mu Hausawa mu kirkiro ko mu gano ba mai gano komi. An gano wannan ko? Sannan ya ce akwai amalitan hadifa laha ga hawa hadafi hawa gata hadaf, abin da ake so a kai wanda an ka fuskanta, garal buƙatar da ake da ita, gaya inda ake so a kai. Ka fuskanci nan shine hadafinka ga zuciyarka, kana son ka cimma ka samu kaza shine garalinka, zuwa wuri kaza shine gayarka. To misali, wanda duk ya fuskanci rayuwa ta aure yana shi ɗai, farko dai akwai kariya ga shawa tai, biya gudanar da ita wurin halal, ya kauce ma haram. Ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Manzo Allah ya faɗi cikin hadisin da ya inganta, muttafaqun alai, ya ku taron samari, wanda ke da ikon ɗaukar lalura aure cikin ku yayi aure, don wannan zai zama runcewa ga idanu ne ga dibin haramun wadda ba tashi ba kenan, zai kare farji ne daga zina. To kaga nan wurin farko kenan, magana kariya daga sha'awa, ka a hada ka kai ta wurin da bai halatta ba. To sai magana tazawwajul walud al walud fa inni mukasir bikum yawm al qiyama. Ku aure matan da ka son ko inda ka haihuwa, ina son yi alfahari da yawan kuran tashin kiyama. Kaga gaya ta manufa ta biyu kenan, samun zuri'a. Don kai ma an same ka ta hanyar auren, kana son ka samu taka zuri'a ta hanyar aure. Sai manufa ta uku, cewa fa inni mukasirun bikum al umama, cewa ina son in yi alfahari da yawan ku ko in yi takama da yawan ku. To sai adiba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu, ya tarbiyantar da sahabbai ne, ya tarbiyantar da mata ne, ya tarbiyantar da ƴaƴa ne. To wanda waɗannan sun ka zama gare shi, yana ce musu ummati ummati, ashabi ashabi. To haka ya kasan duk wani musulmin da ya aure, ɗayan da zai samu su zama haka nan. Shi yasa an ka haihu sai mutane su yi maka barka, to Allah sa daɗe musulmi ne, Allah sa daɗe musulmi ne. Kaga nan wuri ya nuna cewa ya akwai musulmi miliyan biliyan 1 da miliyan 100 da ainihin miliyan 1 da dubu 111. In an ka samu wani an haifa yanzu, namiji ko mace, adadin ya ƙaru. Kaga cewa daɗin musulmi ne ƙaruwa ce. Duk wannan daɗin mutuwa ba ta rage shi. Hikimar da a ciki kenan. Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi mutuwa ba ta tauye su, haihuwa tana ƙarar da su. Abinda ka tauye su shine ɗaya albarka, tambaɗewa, tsigewa, tsinewa, ita ɗaya ka tauye su. An haihe shi, Allah sa daɗin musulmi ne, an daɗu. To kowa mutu yana cikin lissafin musulmi, an rage. Ran tashin kiyama sai an koma da shi. Al'umma manzo Allah an tashi na cikin su, manzo Allah bai ragu ba. Inda manzo Allah ya ragu kawai, ka haihu ɗan nan an ci Allah sa daɗin musulmi ne kuma an daɗu ɗin, ana nan saka ƙyale shi, ba karatu, ba karantarwa, ba tarbiyya, ba ilmantarwa, ba koyarwa, ba komi, sai tashi zan katon shaidani cikin al'umma musulmi, ya zama bala'i cikin al'umma musulmi, ya zama haɗari cikin al'umma musulmi, ya zama musiba cikin al'umma musulmi. To nan ka cuta musulunci da musulmi, kuma al'umma manzo Allah ta ragu. Don jiya da yana cikin lissafin al'umma musulmi, amma yanzu an yadda shi cikin ya riga ya yi ridda, ya lalace, ya ɗebe albarka. To kaji abin da ɗaya ka sa al'umma musulmi ta ragu. Idan musulmi ya yi ridda, mumin ya koma fasiki, salihi ya koma ɗalihi, ya zama mutumin banza. In an gaje lahira, manzo Allah yana kira al'umma tai, ko ya taso sai a ce a cire shi bai ciki. Amma duk al'ummar da an kaiwa ko bari ne tun cikin ciki ya rayuwa tai, in dai ya wuce wata 4 cikin ciki, to ya rayuwa kuma yana cikin lissafin al'umma musulmi. Inda dan musulmi ne, akwai nasin da ana yi mai sallah, a mai komai, a kai shi makabarta a ruhi shi. To balle wani an kaiwa ya koka, yana iya gado a gade shi kuma da cikin lissahi.
A yi mai wanka, a yi mai sallah, a mai komi. A shiga yawan da cewa wannan makasudin na ƙarshe shine al'ummar musulmi adadin ta ya daɗu, yadda an je lahira manzo sallallahu alaihi wasallam yana fatan al'umma ta an haɗe ta wuri guda, an ka haɗa duk al'ummomin annabawa wuri guda gaba ɗai, tashi ta rinjaye tasu duk duka. To nan ne shine an ce Allah sa daɗa musulmi ne, kuma nan wurin ka ta yi annabi yaƙi don ka zo duniya, ka rayu, ka inganta, ka rayar da wasu ƙarƙashin ka sun rayu bisa ga hanya ta ƙwarai. Duk wanda ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah cikin su suka samu lada, kana duniya ko kana lahira. Wanda ya karanta alqur'ani kana da lada, wanda ya karanta hadisi kana da lada, wanda ya sallah, azumi, zakka, hajji, sadar da zumunci, duk aikin da suka alheri har su mutu ɗayansu su ta taya, kana da lada don kai a asali. Da ka babu sadaqatul jariyah ta haka inganta rayuwar ɗan ɗanka ya zama mutumin kirki mai amfani ga al'umma musulunci da musulmi, babu wanda ya kai gare shi. Duk ginin da an kai, duk abin da an ka shaida, duk abin da an ka asasa, sai an kai da an bayyana ne, an roshe shi, an sake wani. Ma banda ilimi, banda haihuwar ɗiyan ƙwarai, ɗiyan ƙwarai, zuri'a zuri'a za ta tahiya har ƙarshen duniya. Allah zai ɗora kori guda. Wallazina amanu wa taba'atuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zuriyatuhum. Wanda sun kai imani, suka waɗe su tarbiyya, suka bisa imanin, Allah ta zama ruskar da aikin su da su, duk cikin aikin ka ne. Alwaladu min kasbi abe, dan ɗaya ko ɗaya suna cikin wato tsururi na ayyukan da uwaye sun kai. Mizanin aikin ka gaba ɗaya za a aure ɗiyanka cikin ƙasa, sana auna musu nasu da nasu ɗaya a taya. Da kai ko kakkaci iyaka. An gane ko? Eh? A'a. To, abin da ce iyaka, kai ɗan ɗan babanka ne. Kuma alhairan da kai za a auna mizanin aikinka cikin mizanin babanka. Ɗan ɗanka kuma shi ma kasabinka ne, duk abin da za a auna nashi cikin nashi mizani, cikin naka mizani a matsayin ɗan ɗanka. Jikanka ba auna ma shi za a yi ba, ɗan ɗanka za a auna ma shi don ɗan ɗane ne, ba naka ba ne. To nan wurin idan Allah ya mutum yawancin ran da har ga ɗiyan ɗiya ne misali, to kai ya yadda ya shiga tsakanin ɗiyan da uwayensu, ya hana ɗiyan su girman ubansu ko uwarsu, ya hana ɗiyan uwansu su hukunta su da irin son da kakanni ka ɗaya, sai a bar su su lalace ka mutu kamar musu bala'i. Ana ganin ko ba yi? Wai jika da kaka shi ke tun jikoki ne, ba a ikon taɓa su, ba a musu faɗa, ba a tura su makaranta, ba a hukunta su. Da kayan burgaɗe su, sai su haɗa wurin kakanka, wurin babanka su laƙe. Da kan ce dan burge ku tuka mata da wuri. Kaga tun nan ba a kyauta ba, an ɓaci uba gaban ɗanai, ba hikima ba ce kai. Ɗan ɗanka ne yanzu da, amma yanzu uban wani ne. Ba girma ba ne wurin ka gwada ma ɗan ɗanai shi mai girma, ka yi illa. Don kai da haka na an kai mai gare ka sanda yana ƙarami da bai girma ka, da bai zama mutumin kirki ba. Don haka nan uba ya hukunta ɗiyanai. In Allah ya kai shi sanda ɗiyanin na su ɗiya, ya kashe da su shawara, ya ba su su haɗe su hukunci, kai shiga tsakani. Komi an ka tauci, a'a, ni na nau. Allah ya gwada min ku yanzu naku ne, ku yi harkar ku. Abin a shawara, in na ga abin barcin ba ku shawara kawai, amma ban ikon tilastawa ko in haramta ko in halatta ko in sa ko in hana, ɗiyan ku ne. To wannan shi a ƙa'ida, shi a ilimi, shi a hankali, shi a tarbiyya. Amma wani kam wallahi da ɗiya ne da jikoki ne da duk wanda a gidan mallaka ta ne da kasan bayi ne, ya ba da jikaya ta ga aure bai shawarci uwaye ba, ya yanke mata sadaki bai shawarci uwaye ba, ko ana so ko ba a so a ta yi, saboda mi an ci to ya za a yi da tsohon nan, ya riga ya kai wani matsayi, ya kai matsayi mi ko ce ya hauka ce ai mai gyara, wai kawai ya ce an kai. An gane rashin ilimi ne. Ku tsaya matsayinku, kayan hukuncin ɗayanka, to yanzu Allah ya ba su nasu su yi nasu hukunci. Da haka da yawa jikoki, kakannin da ba su wargi jikoki. Da abin da aka hauka Bahaushe, wai ya ɗauki kaka abokin wargi, alhalin kaka ya haihu uba, don uba ubansu ne.
Kaka uban ubansu ne. Kaga ko ga origin an ka ce uban ubansu ne, ana babba ne, ya yi wancan girma. To kuma aka bar shi abokin wargi. An fahimci wannan ko? Da kaka uba ne ga uba. In za a yi ma uba respect guda, a yi ma kaka biyu, domin shi uban yana buƙatar kuma an girma uba ne ko? To don haka shi ko kakan ya tsaye ɗauki ɗiyan ɗiyanai, tarbiyyar sun hiyar ta ɗiyanai ta gyaru, don nan ne sai shi za ta ɗorewa. Domin don ɗiyanka sun gyaru, jikokinka sun lalace, ai ta ƙare ma. Ka ƙarshen ka kenan, tun da ɗiyan sun mutu an kai ƙarshe, gida ya mutu, ba ki ba bace. Kai da ma yana yiwuwa da ba ka zaɓi gwamma a ce ɗiyanka sun ka lalace, ka ga jikokinka sun rayu, sun shirya, sun shirya ta ƙwarai, ka ce gidanka ya rayu, ko ba gaba ne? To wallahi Allah sa shirya gaba ɗai, shi an kai su. To Allah shirya mu. To nan wurin mala ya ce kuma wanda an mai tarbiya na haƙiƙa ta farko shine Allah subhanahu wataala. Allah ya faɗi haka nan da kai ne, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin. Wannan kalmar tarabbu ita ce ta tarbiya din, wanda a mahalicin talikai, mai nansu, mai kammala ƙarhinsu, mai kai su ga gaya matuƙa inda ake buƙatar su kai, shine rabbu. Khaliquhum wa raziquhum wa malikuhum. Duk rabbu yana ɗauka wannan sifa. Sai za ka ji ganin addu'a da kalmar rabbu cikin Qur'ani tana da yawa. Rabbi ko rabbana tana da cikin Qur'ani, saboda mi? Sifar ta game komai ciki. Wanda bai ce ma Allah rabbana ko rabbi, to Allah subhanahu ta'ala ka siffanta shi da dukkan wata siffa ta kammala wadda in ka kira ka kira shi da ita zai karɓa, in ka roƙa zai baka. Don ka da shi ya halicce ka babu ka, ya samar da kai babu ka, ya halicce ka, ya kammala ka, ya azurta ka, ya ni'imta ka, kuma shi ne zai baka duk abin da kake so, don ba ka iya komi sai abin da ya ma. An gane ko? To shi ne misali. To kenan kaga Allah shi sako da littafai, ya aiko annaba da manzanni, ya yi umarni a yi wa'azi da karantarwa don mutane su zanna ƙwarai. Don haka tarbiyya tsakanin Allah da bayi ne ita kan ba ta ƙare har su kuma ga aljanna. An gane? Eh, babu randa za a cewa ai wannan mutum yanzu kai shi ya riga ya wuce shari'a, ya yi ƙarfin nassi. A babu randa da aka wuce nan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana mana tarbiyya kai tsaye tsakanin mu da annabawa, tsakanin shi da annabawa, yana mana tarbiyya da wasu da annabawa, yana mu tarbiyya ta wasu dan mu da malaman mu. To shi a tiriyan tiriyan sai a waye gari wanda aka koya mai gobe ya koyar da wani. Shine Allah ke bar manzon Allah umurni, fa absirhum fa sawfa yubsirun. Ka ganar da su, ka warkar da su, ka lurar da su, da sannu za su lurar da wasu, su ganar da wasu, su ilmantar da wasu. Haka kuma Allah subhanahu tabbatar da wannan. Sai ga sahabban da manzon Allah sallama yake ta muqawama da su, su amsa kira, ba su amsa ba, suka dawo daga baya su ne ke karɓa kiran suna kai shi inda bai kai ba, har ya kawo gari mu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala na farko dai shi a mahalicci wanda halicci fidira, halitta ta asali da yama kana karɓar ilmantarwa. Kaga idanu, kunnuwa, idanu, kunnuwa da zuciya da baki, su ne wasu guda huɗu wanda ke kai ga ƙwaƙwalwa saƙo ya ba da amsa iko a'a. To wannan shine babban abin Allah subhanahu wa ta'ala ma. Idan Allah baka idanu ba, bai baka kunnuwa ba, bai baka harshe ba, an ɗauke ma alƙalami. Don wasiɗa ta shiga ilimi cikin jikin ɗan adam, ya fahimta, ya karɓa, ya aikata, ko dai ya tambaya abu na cikin zuciya tana mai wasu wasi, sai ya ce shin waya aka kaza, bi wasu ɗatin lisan, sai a faɗa mai fasalu ala zikirin kuntum la ta'lamun, ya tambaya sai an ka faɗa mai, ilimi ya samu. Ko kuma yana gani ana aikatawa, ya ga wanda aka yi, sai aka ce kaga wanda ya gani haka, to haka na aka yi. Wasu idanu ya gani practical zai aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa aka umarni irin wannan karantarwar, sahabbai shi sun biyo baya akan wannan sunna. Khuzu anni manasikakum, ga aikin haji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aikin haji na wada'a, yana ta yi, kun ga kaza, kun ga kaza, har aka kare. Yace to ku riƙe aikin hajjin ku daga gare ni, ku kuka ga na yi haka za ku yi, na baya gare ku su yi koyi da ku, liballiga shahidu minkum ga'ib. Wurin sallah akwai wata sallar da taɓa yi, Ba wai ya sallah a bi shi ba sahu bayan sahu, wannan kare ma wani, a'a, sallah ce ta koyarwa kawai. Ya hau wani tudu, kowa na gani, ya yi sallah ta gwaji, kowa ya gani, da tsayuwa, da karatu, da ruku'i, da ɗaukowa, da zama, da tahiya, da sallamewa. Ya ce to sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda kun ga na ga sallar, to ku yi sallah haka nan. Shi ma malami a cikin ɗalibai, uba a cikin yaya, ya yi irin wannan practical ɗin. Wata ran kawai sai ka ce ɗiyanka su taru da matanka gaba ɗai, sai ka ɗauko buta ka tsaya gaban su ka yi alwala tsaf wanda aka yanta. Kun gani i to kowa ya zo ya in gani. Duk wanda ya yi yau da na yi ba wani canji, akwai credit, akwai lada, akwai la'ada. Sai kowa ta ƙoƙari, amma ka hanka fara ka sa wannan gurin cikin zuciya cewa zan yi alwala yadda aka yanta, in na gama duk wanda ya maimaita wannan maimaita, akwai wani abin da tarin da mai. To wannan zai ja hankalin yaro ya sa wato tunanin shi da ganin shi da komi don waccan me ake cewa shi kyautar da yake tunanin ai bayan ya iya. Kuma da shi ne Allah ta'ala ya ji hankalin mu. Dukkan muna Allah muna ji hankali da kyaututtuka. Haka ne ba haka ne ba? Tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. To wannan zai ba su dama su mai da hankali sosai. In ka kare kowa ya zo ya a gani sanda suke yi daidai, wannan gani kayan kawo gare shi, sai a fara da manya kayan ƙanana, don kayan kawo ƙananan sun ƙara gani sosai. To za a yi kowa ya yi, to wannan har abada bai hita cikin ƙwaƙwalwarsu. Wannan karantarwar har abada masu wance ta. Haka in sallah ce ka fara yi, ka ci to wani tashi irin haka a gani, ai kiran sallah ka jiya, ai iqama ka jiya, ai mi duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da aka karanta practical, duk ya shiga cikin ƙwaƙwalwar yara kai har manya. To da haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake irin wannan karantawa, sahabban shi masu sha wannan. Usman dan Affan, Allah ƙara masa da yawa, ya kai ya taɓa yin alwala, bayan ya ƙare gaban sahabbai ya ce ni ne ne kowa kama da alwallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya irin wannan alwala haka, kuma ya ce duk wanda irin wannan alwala ya ƙare, Allah zai yahi mai zunuban daga bai sun ka ɗauka. To sai ida kunnuwa, mutum na iya ji a huɗu abu ya ji kawai iya. To a shiga ga wanda Allah bai ba kunnuwa ba bai ji, bai ba shi idanu bai gani, bai ba shi baki bai magana, bai da wata wasila ko wasiɗa ta karɓa ilimi ta shirya, bai ji ba, bai gani ba, bai iya magana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala siffanta wasu mutane da irin wannan siffa, amma siffa ta ma'ana, kamar kafirai, an haɗi ba su ji, an yi ba su gani ba, an umarce su sun ƙi faɗi. Sai Allah ce musu summun bukumun umyun. Summun an sima'il haqq, bukumun an nutqi biha, umyun anil basar, la yabsurunaha. Wannan shine Allah sifata kafirai. An sha haɗi, ana haɗi, ba su ji, ba su gani, kuma ba su haɗi balle su aikata. To wannan ma'ana ta kafiri wanda an ka ce gashi da waɗannan idanu da kunnuwa da harshe, amma ya ƙi wanda su wurin bi umarnin Allah, sai Allah ce mai summa bukum umyun. To su kuma wanda Allah halitta, halitta ta haƙiƙa haka Allah ya shi, shi wannan shi kenan mai alƙalami, don ba hanyar da za a yi asarar da shi da ilimi. Da haka ka gane ni'ima da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma cikin ɗan gaɓɓai guda uku, cikin su babu wanda kaka yadda a karɓan mashi a baka duk dukiyar da a cikin garin ga kai kuwa kuɗi, amma ka yi nazari. To ashe kenan kana da arzikin da duk garin ga baka sani ba, a ba kuwa ka wannan tunani ba. Sai ya zama to kai kana da idanun, kana da kunnuwan, kana da harshen, wasu bukatoci naka da ba su da wani duniya, kaga yana Allah bai ma komi ba. Wani na can bai da su din kuma sannan ka yi shi wadatar duniya. To mi zai ce Allah shi? Kuma in ka tabbata ce alhamdulillah, ya yi tuna raddawa sai ka shiga hanya ka ce ga sandar ka riƙa nan ka ga ni ito, amma ka ce mai wani ya an ka tashi alhamdulillah, shi don Allah baka ji kunya ba don Allah. Wanda sai da ka hito da shi gida yi daddawa ka bai da kawahu ko kuma bai da idanu, Amma ya buɗe baki shi ya ce alhamdulillah, ya gode Allah. Wallahi in ba ka gode ba, azaba ka ba sai aka ba. Kuma kila kai ka sadaka, kuma da haka nan dai ya ga ganin dai ba ka din, kuma kai ne zaka ɗauka ka bashi cikin abin da ka mallaka. Ya jama'a, mu gode ma Allah, Allah ya karu muna. Ala fashkuru nu'mal ilahi yazidkum, huwa ma aradtum ma ladayhi yurikum. Tashir misali. To kenan, walidhalika fa inna tarbiyata taqtali khidadan mutadarrija yatarattabu ba'daha ala ba'd. Za mu ci gaba kenan. Malace kenan nan tarbiyya ashe tana hukunta wani tsari. Khidat, takhdid, tsari, plan, plan shi ake takhdid, wanda cikin zuciya ta ya fara sawwaro zai yi aure. Auren zai fara zama ga zuciya kahin ya tunanin wanda yake so, kahin ya tunanin inda ya kamata biɗo aure, irin gidan da yake so ya bi aure, irin matar da yake so ya aura, aure ya fara tunani. To kuma auren gaba shine gaya ba. Karatun da mun kai zai tabbatar da auren shi dai wasila ne ta cimma tsane samun zuri'a ta ƙwarai. Ashe ko dole ya samu gona ƙwarai don ya shuka irin ƙwarai ya ta mai da zuri'a ƙwarai. Wanda ya fara tunanin ya gina gida, ga zuciya ta gida ya fara zaunawa ta kwan afkar, sannan ya fara tunanin hilin da ya kamata ya samu da area da ya kasance irin wannan gida, sannan a zo maganar zanen da za a yi, sannan a bi zanen tire-tire har zane ya koma aiki, har ga a ciki. Yanzu masallacin da muke ciki, in ka tambayi yan kwamiti suna faɗa maka akwai zanen da an ka fara yi ka a yi shi, ko da za a ɗauko zanen za a gan shi kawai masallacin amma ga kwali ko ga takarda, amma yanzu ga ranar aiki ga mu cikin misali. Haka gidanka da kake ciki, in dai ba irin gidan local area wanda aka ja da kafa a zana a janci a ja tsaya ci a jefa duci, in ba yi ne ba ne dai, na san insha Allah sai da an ka fara zane, sannan an kai gini, sannan ya zama gida. Haka da ko ba ga ba ne? To kana tunanin ɗan ɗanka ko ɗiyarka su kasance sun zama mutanen kirki, sun wani al'umma, ba wanga ta haɗiɗi. Ginin gidanka bai kasance ingantacce ba sai da an kai plan. Kaka tunanin ɗiyanka da zuri'arka su inganta ba plan. Bai yiwa. Tahdid dole zan an same shi. Ga yanan ya ce tahdid ɗin ga mutadarrija, wadda adda matakai matakai. Mutadarrija daga daraja ne, ad-durj abin an ka jera, daraja mataki bisa wani, kamar matakai na tsane tsane, ko abin da aka hawan gidan sama da shi daga na ɗaya, step 1, step 2, step 3, a ta tahiya aka inda za a. Sannan wato ya tarattabu ba'daha ala ba'd, wanda kuma sashen tana jeranta bisa ga sashi. Mataki na ɗai ya zama ya sadu da na biyu, na biyu na sama gare shi, na biyu na karewa sai a zana uku yana sama gare shi, na uku na karewa a zana huɗu sama gare shi, ba wasu da tsakani a jera, ko wani na tare da wani har kai inda aka za a. Da haka kenan ba'daha ala ba'd, sashe bisa ga sashe. Sannan wayan banni ba'daha ala ba'd, sashen ta ya gini bisa ga sashe. Matakin ƙasa na ɗai yana ɗauke da na biyu, na biyu yana ɗauke da na uku, na uku yana ɗauke da na huɗu, har zuwa inda ake so a kai. Da za a yi auciya bene hawa 10, ya an tambaye ka plot na farko block nawa ke ɗauke da shi, nauyin block nawa ke ɗauke da shi? Bene ne an kai hawa 10. To wannan ginin na farko, gidan ƙasa ɗin, nauyin gida nawa ke ɗauke da shi? Gida tara. To shi kuma hawa na bakwai nauyi nawa ke ɗauke da shi? Uku. To shi za ka gano ginin yaro harko ya yi kowane wuya, ya yi kowane nauyi, ya yi kowane haɗari. Kuma in ya kasance an samu matsala nan wurin, In hawa 100 an ka ɗora bisa na harkun ƙasa an kayo. Wa hal yazbutul bunyanu illa ala usi. Wannan asasin na ƙarshe na harkun shi ake so ya inganta, ya ƙwari, ya kahu. Za a ga yadda injiniyoyi ka ƙoƙarin ka a samu matsala nan wurin, mai mai duka siminti isasshe, kankare lahiyayye, yashi haka nan, komi sai an auna an tabbatar da yayi ya tsaya. Dalili ba wai shi ake dibi ba, nauyin da zai ɗauka guda tara da asama wani annan cikin zuciya kayan a zo da shi ga aiki. Kila wani da iske ko iske kuna ta wannan wahalar, to wai ku wanga irin gida, waɗanda irin filoli mai mai za ku da su? In kuka ce a'a, su aka yi hawa tara, ta ce i ku ƙara, ku ƙara, sai gane i nauyin tara za su hau bisa ɗaya, duwe da za a yi a ƙara asasawa. To haka nan yaro su da yana ƙarami, samo shi ga uwa ta ƙwarai, uba na ƙwarai, auren ƙwarai, zamantakewa ta ƙwarai, shine wanga building ɗin asasi, shi a foundation ɗin. To in ya gine tashi, ko ina ya buga tallabo shi za a yi bai faɗuwa har ya miƙe tsaye. Tun abin da za a zuwa da shi na baya na koyarwa ta hannu ta gani, ga da zai ci abinci, ga da zai shiga magewayi, ga da zai kwanta, ga da zai ainihin abin nan musafa, ga da zai bayar, ga da zai karɓa, ga da zai magana, ga da zai tafiya, ga duk wannan mai sauƙi ne. Saboda ni ba zai ji magana mara kyau ga uba ne ba, ko ji mugun umarni ko mugun hani, ba zai ji ga uwa ta ba, ba zai ga mugun aiki gare su ba, suka ya tashi saliman. To nan ne aka yanta. Mahiyar uwaye suka yi aure ne kawai wance nake so shawar shi ta yi aure ta mallake ta, bai tunanin zama wata ɗiya ne nan gaba matsala ce ga tarbiyyar ɗiya in ba ita ba ta kware bace. Da haka lokacin da ake ba uwaye dama ga aure su zaɓo ma ɗan ɗa mata gidan wane, lokacin da mata ɗiya mata ba san wa za a ba su ba sai inda ubansu ya kai su gidan wane, sanda gidaje ake aure ba mutane ba, an samu zuri'a ƙwarai, an samu ƴaƴan ƙwarai, an yi aureka na ƙwarai. Yanzu ko da ake auren zati zati sura, shi maganar yarinya ya kai wa ubanta wa uwarta, mai tarbiyyarta, mai ilminta, mai aqidarta, bai sha mai kai ba, ka daga hotonta ta haɗu wawa, kai kuma ka wace, sai ta wace ka. An bayyanta? Ko kuma lokacin da yaro ya zo neman auren ɗiyarka, ba tunanin tarbiyya ta ba, ilimi ne, mutunci ne, mutuncin gidansu, iyaye ne, mene ne, a'a, mine a aiki ne, mi a kuɗi ne, mi a sana'a ta, ya jari ne, ya mataki ne, ya mukami ne, shi shago kai a kai shi ta samu gida ta dace. Rashin dace na ta yi don tun da dai kun ka dogara da abin da ya mallaka, to shi kuma ta da kima gare. Yana gama sha'awar ta zai baka ta kashi ya koro ta, ya koma wanko wata tun da ba kuɗi aka bi na an kai ne. Ya kamata mu kwana duk mu tace da wannan abu ga zuciyarmu. In Allah kamar lafiya sati mai zuwa mu dora a kai, da fatan Allah ba mu mafi dacewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.